Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin kallon wasu 'yan takaitattun bidiyoyi da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin. Tare ku ji irin yadda 'yan tada kayan baya suka sako wani bidiyo, wanda kuma dai a cikin bidiyon 'yan tada kayan bayan har kira suke ga al'umma akan su gani suke fa su ne akan daidai, su kuma al'umma ba a daidai suke ba, inda dai za ku ji suna kira ga al'umma akan cewa wai su koma turbar hanyar Allah ko su akan wace hanya suke oho. Yasa dai muke so da ku gyara zama don Allah domin kallon cikakkun bidiyoyin. Ha kuma zalika dai sai dai ku ji yadda aka yi musayan wuta tsakanin 'yan sanda da kuma jami'an tsaro a can yankin jihar Plateau. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gudanar rahotannin da kuma sako muku cikakkun bidiyoyin, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi al-qawiyyil matin, wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Ya musulmai Najeriya, na musulman duniya baki ɗaya, wannan sako ne wanda muke isar da shi da babban murya da kuma nasiha da kuma kiranku zuwa ga abin da yake shine ci gaban rayuwarku, shine samun amincinku, shine jin daɗin rayuwarku, shine ku take. Muna kiran ku zuwa da ku yi hijira zuwa daular musulunci. Daular musulunci ba ku da wata daula kuma bayanta. A nan ne za ku samu aminci da ku da dukiyoyinku, za ku rayu a ƙarƙashin littafin Allah da sunnan manzon Allah. A nan ne ake tsaye da shari'ar musulunci, a nan ne alƙur'ani yake ake aiki da alƙur'ani. Kuma ku san cewa zaman ku a garin kafirci kaba'ira ne, kamar yadda aya alƙur'ani mai girma ta nuna cewa haka, inda Allah yake cewa: innal ladhina tawaffahumul mala'ika zalimi anfusihim qalu fima kuntum qalu kunna mustadafina fil ard qalu alam takun ardullahi wasi'atan fatuhajiru fiha fa ulaika ma'wahum jahannam wa sa'at masira. وقال تعالى: ومن يهاجر في سبيل الله يجد في الأرض مراغما كثيرا وسعة ومن يخرج من بيته مهاجرا إلى الله ورسوله ثم يدركه الموت فقد وقع أجره على الله وكان الله غفورا رحيما. Imam Ibn Kasir yana faɗa a ƙarƙashin wannan ayar, yana cewa duk musulmin da yake zaune a tsakanin kafirai, wajibi ne a gare shi yayi hijira matuƙar yana da ikon yin wannan hijirar. Idan kuma bai yi wannan hijirar ba, ku sani cewa ya ku musulmai, kuna zaune a cikin kaba'ira, kaba'ira mai girma, wadda misalin ta kamar misalin wanda yake yin zina ne. Idan kana zaune a cikin daular kafirci, kullum kana ɗauke da wannan zunubi. Ya kai musulmi, a duk inda kake a faɗin duniyar nan, musamman ma a Afirka, a yammacin Afirka, wanda musulmai suke rayuwa a wannan wurin, muna kiransu da su yo hijira su zo zuwa gare mu. Mu ne nasu, mu ne yan uwansu, mu ne za mu kiyaye mutuncinsu da dukiyarsu da jinainansu.
Kamar yadda kuka ji kalaman da wannan ɗaya daga cikin manya-manyan kasurguman 'yan bindigan da suka kasurguman 'yan tada kayan baya da suka jima suka hana arewacin ƙasar ta Najeriya zama lafiya. Kun dai ji irin kalamai da yake yi, wanda dai tabbas masu sauraro mun san dai cewa tabbas kalaman su sun yi matuƙar ba ku mamaki, duba dai da yadda suke kira da kuma fakewa da tafarkin addinin musulunci. Wanda kuma kowa ya riga ya san cewa tabbas addinin musulunci bai koyar da ta'addanci ba face zaman lafiya, kuma kowa ya riga ya san cewa ba abin da musulunci ya koyar face son juna da kuma taimakekeniya, ba wai a ci gaba da zubar da jini da kuma kashe mutanen da ba su ba su gani ba. Haka kuma zalika dai a can jihar Plateau, inda jami'an rundunar 'yan sandan jihar Plateau suka yi musayar wuta da masu garkuwa da mutane a ƙaramar hukumar Jos ta Kudu. 'Yan sanda sun samu nasarar kuɓutar da wani da aka yi garkuwa da shi mai suna John Kwatsan bayan wani kazamin artabu da masu garkuwa da mutane a wani daji da ke yankin Rantiya, ƙaramar hukumar Jos ta Kudu. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Plateau, Alabo Alfred, ne ya bayyana hakan a wata sanarwa da ya fitar a Jos a ranar Asabar, kamar yadda Punch suka rawaito. Kakakin 'yan sandan ya bayyana cewa wasu 'yan bindiga ne suka sace matashin mai shekaru 38 da ke zaune a Port Harcourt a cikin motarsa lokacin da ya ziyarci Jos, babban birnin jihar. Ya ce an sanar da jami'an 'yan sanda na Rantiya faruwar lamarin na sace matashin. Alabo Alfred ya ce bayan samun rahoton, sun jagoranci sauran jami'ai zuwa wani tsauni da ke yankin tare da yin artabu da masu garkuwa da mutane, kuma daga bisani suka ceto mutumin da aka sace. Haka zalika dai irin wannan gagarumin nasarori da jami'an tsaron suka samu a wannan yankin. Haka kuma zalika dai an ƙara cafke dattijo da harsasai 350 zai kai wa 'yan bindiga a can jihar ta Yobe.
Rundunar 'yan sandan jihar Yobe ta ce ta kama wata Hamsatu Modu mai shekaru 54 ɗauke da harsasai bindiga guda 30 da ɗauke da harsasan bindiga guda 350. An rawaito cewa 'yan sandan sun cafke dattijuwar ne a ƙauyen Morami da ke ƙaramar hukumar Jakana Konduga da ke jihar Borno. Hakan na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da mai ɗauke da sa hannun jami'in hulɗar jama'a na rundunar DSP Dungus Abdulkarim ya bayyana, kamar yadda Daily Trust suka wallafo. Sanarwar ta ce ana zargin Hamsatu Modu ta ɗauko alburusan ne daga garin Buni Yadi domin kai wa 'yan bindiga a Yobe. DSP Dungus ta ƙara da cewa jami'an 'yan sanda inda ya bayyana kan cewa jami'an inda Dungus ta ƙara da cewa jami'an 'yan sanda ne a reshen ofishin rundunar da ke Damaturu, babban birnin jihar, ne suka kama wadda ake zargin. Channel TV ta rawaito cewa jami'in hulɗa da jama'a ya ce a wani bincike da aka yi cikin wata motar ƙerar Gwabtiri, jami'ai sun gano harsasai masu tsayin 7.62 39 mm guda 350 da aka ɓoye a cikin kayan wadda ake zargin. A cewar rundunar 'yan sandan, ta samu sahihan bayanan sirrin cewa wata da ake zargin tana safarar makamai ga 'yan bindiga tana kan hanyar zuwa Damaturu. Wannan dalilin aka tsaurara matakai tare da kafa shingen bincike, lamarin da ya kai ga nasarar cafke wanda ake zargin ɗauke da harsasan. A halin yanzu wanda ake zargin tana fuskantar tambayoyi yayin da masu bincike ke aiki domin bankaɗo waɗanda ke ɗaukar nauyinta da kuma makasudin safaran harsasan. Haka zalika dai jami'an tsaro kuma a can yankin jihar Katsina sun samu nasarar kama Aisha, ita ma wacce take safarar muggan makamai ga 'yan tada ƙayan baya. Jami'an tsaro sun yi nasarar cafke wata mata mai suna Aisha Abubakar da ake zargi da yin safarar makamai ga 'yan ta'adda. Jami'an tsaron a jihar Katsina sun cafke matar ne ɗauke da alburusai lokacin da take kan hanyar kai su ga 'yan tada ƙayan bayan. An dai gano alburusan ne lokacin da ake duba kayan da fasinjoji suka ɗauko ne, inda nan take ta musanta cewa alburusan nata ne. Zagazola Makama, wani masani kan harkokin tsaro a Najeriya da tafkin Chadi, shi ne da ya sanya labaran tafke matar a shafinsa na Twitter. Sai dai bayan an tsaurara tambayoyi, ta amsa cewa ta ɗauko alburusan ne daga jihar Nasarawa domin kaiwa ga wasu 'yan ta'adda a 'yan tumaki cikin ƙaramar hukumar Ɗan Musa da ke can a jihar ta Katsina. Wanda kuma tabbas wannan ma dai ba ƙaramin nasara ba ne da jami'an tsaro suka samu akan waɗannan 'yan tada ƙayan bayan da suka jima suna addabar al'umma. A kuma zalika dai 'yan bindiga sun kai wani mummunar farmaki kusa da babbar jami'a inda dai aka rasa rayuka da dama. Wasu shaidun ganau biyu, wasu 'yan bindiga da ake zargin 'yan ƙungiyar asiri ne sun kai farmaki a Ifte Akwa kusa da ƙofar jami'ar Nnamdi Azikiwe Unizik a birnin Akwa da ke can jihar Anambra. 'Yan bindiga a yayin harin sun kashe akalla mutane shida har lahira. Wasu shaidun ganau ba jiyau ba sun shaida wa jaridar Punch cewa harin ya auku ne da safiyar ranar Alhamis 24 ga watan Oktoba shekara ta 2024. Sun bayyana cewa 'yan bindigan ɗauke da bindigu sun mamaye unguwar ne da sanyin safiyar Alhamis, inda suka buɗe wuta kan wasu mutane da ake zargin 'yan wata ƙungiyar asiri ne. An tattaro cewa 'yan ƙungiyar asirin sun je neman abokan gabarsu ne na wata ƙungiya waɗanda suke harkokinsu a kusa da ƙofar jami'ar na Unizik. Sama da mutum shida aka hallaka a kusa da lambun Witness Garden da ke Ifte a kan hanyar Amsi. 'Yan daban sun farmaki wajen da misalin ƙarfe 9:30 na safe, inda suka fara harbi kan wasu mutane da ake zargin mambobin wata ƙungiyar asiri ce. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Anambra, SP Tochukwu Ikenga, ya tabbatar da faruwar lamarin ga gidan jaridar Legit. Binciken farko ya nuna cewa harsasan 'yan bindigar sun samu mutane uku, inda 'yan sanda suka garzaya da su zuwa asibiti. An kuma samo kwankwan alburusai da dama a gurin da 'yan tada kayan bayan suka kai wannan mummunar farmakin. Haka zalika dai kuma wasu gungun 'yan bindiga sun kashe jami'in 'yan sanda huɗu da fararen hula biyu a wani sabon hari da suka kai shi ma dai a nan yankin jihar Katsina. A kuma zalika dai 'yan bindiga sun ƙara kai wani mummunar farmaki inda suka yi awon gaba da manoma a ƙaramar hukumar Kaciya. Da Litros ta ce wani shugaban al'ummar yankin ya tabbatar da mata da cewa lamarin ya auku ne a ranar Talata da misalin ƙarfe 5:12 na yamma. Ya ce 'yan bindigar sun yi awon gaba da biyu daga cikin manoman ne a ƙauyen Imfi da ke makwabtaka da su kafin su wuce zuwa Arikon, inda suka sace wani mutum da wata mata da suke dawowa daga gona. Ya bayyana cewa 'yan bindigar sun shiga wani rumbun ajiye kayan amfanin gona inda suka ɗauki buhun shinkafar gida da doya mai yawa. 'Yan bindigan waɗanda suka zo a kan babura sun fasa wani rumbu a ƙauyen MP da ke da nisan kilomita daga Arikon, inda suka sace buhun shinkafa da doya.
Wani shugaban al'ummar ya ce lamarin ya auku ne a jim kaɗan bayan da sojoji da ke sintiri suka bar ƙauyukan guda biyu. Ba samu jin ta bakin kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kaduna ba akan wannan lamari da aka tuntube sa. Tabbas yankin jihar Kaduna dai ya jima dai suna fama da matsalar taɓarɓarewar tsaro, inda dai 'yan tada ƙayan baya ke ci gaba da kai munanan farmake-farmake da kuma ci gaba da cin karnukan su babu babbaka, duk da irin ƙoƙari da jami'an tsaron ƙasar suke yi wurin tabbatar da ingancin tsaro a yankin na jihar Kaduna.